Ok, tun ma kan mu zo Laraban ma muke wannan aikin. To yanzu dan Allah al'umma Kano in suka da in Laraban mu ta zo kenan, ka ce al'umma Kano ma ba za a samu wanda zai ce wayo Allah ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Abin da yake tafe da ni, na zo na jinjina mai girma gwamna bisa irin ayyuka da aka ɗebo maka-maka wanda za a yi wa al'ummar jihar Kano. A jiya mun wayi gari, al'ummar Kano sun wayi gari da abu na alheri da ya same mu, cewar majalisa ta amince za a aiwatar da wasu manya-manyan ayyuka a jihar Kano. Akwai aikin titi da za a yi wanda zai tashi daga Ƙofar Ka zuwa unguwar Daɓai zuwa 'Yan Kuje bypass. Sannan akwai wanda za a yi daga Ƙofar Dawanau wanda zai tafi Ɗan Dishe ya fita kwanar Madugu. Sannan akwai gada da za a yi underpass a nan titin Ɗan Agundi. Sannan akwai a shataletalen Tal'udu, shi ma akwai underpass da za a yi da flyover a wannan waje. Saboda haka gaskiyar magana, mu al'ummar jihar Kano muna cikin farin ciki ƙwarai da gaske. Kuma mai girma gwamna, ba za mu fasa yi maka addu'a ba. Saboda haka al'ummar Kano baki ɗaya da mutanenmu masu ci gaban jihar Kano suka wakilta ni in zo in ce daga yau dan Allah duk wanda ya ambaci sunan mai girma gwamna ya daina faɗarsa shi kaɗai, ya dinga kiransa Khadimul Ilmi wal Umma. Wannan shine babban abin da yake tafa da ni.
Bayan wannan, ku kuka riƙa sokar tsohuwar gwamnati da cewar babu abin da ta yi a jihar Kano sai gada wadda ba ita kuke buƙata ba, kuma me ya dawo da ko cewar kuma yanzu kuna so ku yi gadojin nan, ba wata hanya ce ta dan ko tsakurar wani abu daga cikin kuɗin talakan Kano ba?
A'a, mu gwamnati da muka ce ba ta yi wani aikin flyover ba, bacin mu muka fara flyover din a Kano. Duk wanda ya girma ya tashi a Kano ko kuma a Northern Nigeria, ina gaya ma in ya ga flyover sai ya je hanyar Zaria. In ya wuce Zaria kuma watakila sai ya je Kawo sannan zai ga flyover. Ai mu muka fara kawo ta Kano. Saboda hakan me, amma da muka kawo flyover din ita kaɗai muka yi? Ka je kowace 44 local government, duk garin da ka tunkara kana zuwa zaka fara ganin akan rufin na kwano zaka riƙa ganin Kwankwasiya, Kwankwasiya, Kwankwasiya. Ai ba flyover muka yi ba kawai a lokacin gwamnatin.
To da alama a iya cewa kun fara kwafan aikin da tsohon gwamna Ganduje ya yi na daidai kenan, duba da Khadimul Ilmu sunan tsohon gwamna Ganduje ne da al'ummar jihar Kano suka samar Khadimul Islam, ko ma yanzu kun ara kun yafa.
Eh to mu kaga ai Khadimul Ilmu wal Umma muka ce, su kuma suka ce sunansa Khadimul Islam. To amma ni abin da nake kyauta zato gaskiya, duk masu gaya masa wannan sunan izgili suke masa.
Ta ina?
Yauwa, misali kamar kai ne a halittar da Allah ya maka, misali Allah ya ka kana da irin baƙin fatan nan mai tsanani, kawai wani sai ya zo wajenka ya miƙo ma hannu ku tafa ya dinga "Yellow man, yellow man, yellow man." Ai kaga wannan izgili ne da wulaƙanci yake maka. Amma misali yau duk qualities da musulunci ya sa wanda ake so shugaba jajirtacce ya zama yana da su, wanda za a iya kiransa Khadimul Islam, sai a duba a ga shi tsohon gwamnan yana da wa'innan qualities din. Idan yana da wa'innan qualities din, falillahi alhamdu, dan an kira shi Khadimul Islam ba a yi laifi ba. Amma idan ya zama gabaki ɗaya qualities da musulunci ya sa irin na riƙon amana, shugaba jajirtacce wanda yake yin barin ƙasa-ƙasa da 'yan wakacika tashi masu sata dukiyar al'umma da 'yan fasa-fasa mu sha ruwan kwai, irin wa'innan kana da ƙarfi wanda zaka watsar da su. To in kana da su wannan za a kira ka Khadimul Islam, sunan ya hau mazauninsa.
To
tunda kaga inna khayra manista ajartal qawiyul amin.
A ƙasa da watanni 5, ta ina shi gwamna Abba Kabir Yusuf ya ci wannan suna da ka samar?
Yawwa, Khadimul Ilmi wal Umma, wannan kowa ya sani. Ba so nake na dinga dawo da maganganun da suka wuce a baya ba. Dan Allah dan Annabi, ko ɗaukan 'ya'yan talakawan nan a kai su ƙasashen duniya su je su yi karatu, ai ya isa a ce ya zama ka ya amsa sunansa na Khadimul Ilm. Wannan ɓangaren kenan. Irin yadda da ya ji an kira a asibiti a social media cewa ga wani wana a asibiti, ga wani kaza, ga wani kaza, aiki guda 15 za a yi yanzu. Da ya ji an ce ihin, zai je ya ce menene talakawan jihar Kano. Ai ya isa ka gane cewa Khadimul Umma ne. Saboda haka babu wani mutum ƙwaya ɗaya da zai zo ya aibata ko kuma ya ce bai ga abin da Abba Kabiru yake yi a jihar Kano ba, Khadimul Ilm wal Umma yake yi a Kano ba.
Da sai ku bari akalla ko rabin gwamnatin a ci.
Bukumun ne.
Ku bari ko rabin gwamnatin a ci, amma yanzu ko Talata da Laraba ba a ci ba, kuma ga kujerar taku dama tangal tangal take.
To ai dama ita ma Hausa ma cewa suke ta Laraba da za ta yi kyau, tunda Juma'a da za ta yi kyau.
Tun daga Laraba ake gane ta. Dan Allah ji ba a cikin wata 4 muka yi wannan.
Larabar taku ai ba ta yi ba zuwa yanzu.
Eh?
Larabar taku ai ya cewa kamar ba ta yi ba zuwa yanzu.
Okay, yanzu duk Okay, tun ma kan mu zo Laraban ma muke wannan aikin.
har yanzu kuna kotu.
To yanzu dan Allah al'umma Kano in suka da in Laraban mu ta zo kenan ka ce al'umma Kano ma ba za a samu wanda zai ce wayo Allah ba. Saboda haka sannan abu na biyu, akwai wani yaro da ya shigo nan gidan naku yana ta sukar Ali Madaki, har yana sa challenging wai cewar idan aka faɗi wani aiki guda ɗaya da Madaki na miliyan 30 wanda hannu zai iya taɓawa, baki in ido zai iya gani, zai ba da naira miliyan miliyan 1.
Amma ba sokaye ba, Yana faɗan inda aka yi kuskure ne domin a gyara a
To bari ka ji abin da nake so na gaya maka, su irin wa'annan yaran ai ba su da sana'a. Sun ca zuwa daga arewacin Kano suke zuwa, aha yallaɓai, ai muna jin alherin abubuwan alheri da kake ta yi, ai muna ta fatan alheri, amma ba zuwa suka yi su zo su yi munna su tafi ba. Irin wa'annan wai 'yan gwagwarmayar abin da yake kawo su a su zauna sati ɗaya sati biyu, kullum ku zo ƙofar gidansu ɗan majalisa ku zauna ƙarti kamar ku. Wannan shirgegen ƙaton aka bashi garma sai ya noma kadada 100 kawai sai ya zo ya zaune mana a wajen ɗan majalisa, a riƙa bashi kawai abinci 2000.
Kun bashi garman ne Kun bashi garman ne ya ki koyaya?
Habawa, ai in gaya maka magana ta gaskiya, su irin wa'innan kamar yadda ya ce ɗan gwagwarmaya, da ɗan gwagwarmayan ne na gaskiya, yanda Ali Madaki yake tashi ya tsaya a iya aikinsa na 'yan majalisa, sai da ya kawo motion guda 5 daga kafo wannan majalisar wanda kowanne sai ya tallafi sama da mutum miliyan 200 a Najeriya, sai wannan motion ɗin ya shafe su. Amma da ike ɗan gwagwarmaya aljihunsa ne duk bai ga wannan alkhairan ba. Ai kaga wannan sai dai in sun mun bukumun ne shi. Kuma a ƙarshe ya ce da na so ba zan mai raddi ba ko kuma in shiru, cewa ya wai zai je ƙofar majalisa, shi yana da ƙarfi, in ya je ƙofar majalisa ya tsaya da Ali Madaki da danginsa gabaki ɗaya ba za su iya ture shi su shiga majalisa ba. Yana faɗa haka nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma yanzu kafin ya zo Kano, ya wuce Kano, ya wuce Kaduna, har ya tafi National Assembly, ai kaga sai ya wuto asibitin Dawanau. Ya kamata ƴan uwansa da abokanan arziki wannan yaron, dan Allah dan Annabi ku kai shi wajen likitan ƙwaƙwalwa a Dawanau ya duba kwakwalwarsa. Dan wallahi duk mutumin da yake cewa zai je ya tsaya National Assembly fa, wai Ali Madaki da
An ce tun baya nasarorin da kuka kun samu a kotu a shari'un da kuke na majalisun tarayya, kuna ta bishasha kuna shagali, kun manta da wannan kotu da kuke a kujerar ku ta gwamnatin jihar Kano.
Na'am.
Shi baka gani akwai babban ƙalubale idan kuka rasa ta?
Ba wani ƙalubale. Na farko abin da muka sani mu na farko alhamdulillah mun ci zaɓe. Sannan kotu INEC ta tabbatar mana da cewa mun ci zaɓe. Saboda haka duk wani mai wani abu ma iskanci ne na banza kawai yake yi. Ina gaya maka yanzu tribunal ɗin da suka ai sun soke mana 'yan majalisu guda 3. Kuma da aka tafi appeal, duk appeal ta soke wannan hukuncin, ta tabbatar da nasara a inda take. Saboda haka ni a fahimta ta wannan duk abin da suke suna wahalar da kansu ne. Allah ya yi alkawari gaskiya ko da yaushe ita za ta zama a saman ƙarya. Duk wannan ibtila'in da wahala da aka sha al'umma Kano, wannan lokacin zai wuce. Bal naqzifu bil haqqi alal batili fayadmaghu fa iza huwa zahiq. Allah ya faɗa cewar muna jefa gaskiya ne mu ɗora ta akan ƙarya, ta rumurmutse ƙaryar, ta rumurmushe ta, ta kore ta, ta fita, ta fita ta bar wajen da ƙarfi. Haka in Allah ya yarda haka za mu yi waɗannan mutanen.
To amma me yasa hankalin ku yake tashin aka ce Gawuna is coming?
Hankalinmu mu baya tashi. Ka san ita magana Gawuna is coming, zaka ji yanzu kamar ta ɗan ƙara ƙarfi, amma da aka fara wannan hukunce-hukunce na appeal ta fara soke hukuncin da aka yi, ai zaka ga duk sun fara sanyi ma yanzu ba sa magana. Sai dai da ike iska ta ɗan kaɗa yanzu, sanyi ya fara kaɗa, zaka ga sun ɗan fara motso da magana yanzu. Amma ina baka tabbacin nan da wata ɗaya wannan maganar ma Gawuna is coming ta ƙare. Kuma mai girma gwamna da Allah a ƙara inganta, duk da dai ya zama federal yanzu, asibitin nan na Dawanau, saboda ina tunanin wancan yaron na ɗan gwagwarmaya da yake faɗa, ka san gwagwarmaya wai hannu ya taɓa, waye ya taɓa, waye ya taɓa, ai wannan magana da yake so ya ga aiki wai hannu ya taɓa, ai shine ya ga yallaɓai ya sa hannu a aljihu haka, an ɗauko ɗan abu za a bashi, shine ido ya gani, hannu ya taɓa, kuma haka zaka ga ya carab ya cafke. To yanzu ƙato rusheshen ƙato kamar wannan ba zai tafi ya sana'a ba, kawai sai ku zo ku zauna mana ɗan majalisa sai dai ɗau kuɗi ya baku, kuma ba daga ba ma a ɓangaren mu kake ba, daga wani wajen can gefen bici za ka tsallako mana ka zo ka ce sai
Menene saƙonka da ƙarshe ga al'ummar jihar Kano? Saƙonka na ƙarshe.
To al'umma ta, saƙona ga al'ummar jihar Kano, Albin alheri da ya same su, ba zan ina taya su murna. Mai girma gwamna, a kwanakin baya akwai Hajiya Fatima Amnif, wadda aka fi sani da Garkuwa. Mai girma gwamna ya ba ta mukami na SA Special Assignment Women. Saboda haka wannan ba ita za mu taya murna ba, Hajiya Fatima. Al'ummar Kano za mu taya murna, saboda mutum ce mai kirki, mai mutunci, mai daraja, wadda ta san darajar ɗan adam, ta san mutuncin mutane. Ina gaya maka, insha Allahu a ƙarƙashin ofis ɗinta za a samu abin da ake buƙata ƙwarai. Mata za su warwasa, 'yan jiha ƙanana, talakawa masu raunin ƙaramin ƙarfi duka za su warwasa. Saboda alhamdulillahi, ban ni dai a tun sani na da ita ban taɓa sanin mutumin da ya faɗa yabinta ba, wallahi iya sani na da ita. Saboda haka an ajiye ƙwarya a wajen a mazauninta ko kuma a wajen birminta. Wannan shine saƙona ga al'ummar Kano, ku ci gaba da yi mata addu'a.